Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda can a gida masarauta kuwa tun bayan fitar Yasir a ɓangaren Fulani bai sake yarda sun haɗa hanya da kowa ba, don yadda yake tsoron faɗar inda Yariman yake, because bai san yadda iyayen nasu za su ji ba matuƙar suka ji wannan labarin daga bakinsa. Kan haka ne ma ya gwammace ƙulle kansa a cikin apartment ɗin, ko da sallah ma da ya ji an kira nan cikin apartment ɗin ya yi ta a ranar. Ba shi ya fito ba sai bayan Maghrib. Tashinta da sanyin safiyar ta ji jikinta duk ya yi mata nauyi, haka nan take jin jikinta kamar na wacce zazzaɓi yake son shigarta. After ta yi breakfast around 12 p.m. ta shirya cikin wani baƙin atamfa mai adon yellow da fari. Car key ɗin Adda ta zara sannan ta fice tana bar ma babarta Ladidi saƙon idan Adda ta fito ta faɗa mata ta je shopping. Da to Ladidin ta amsa mata sannan ta fice cikin hanzari. Da fitowarta a gidan bata nufi ko'ina ba face Royal Palace. Dan can ne kaɗai take da muradin zuwa, kuma a can ne kawai take jin zuciyarta za ta yi mata sanyi. Kai tsaye ko da ta fito a mota bayan ta yi parking ɓangaren Hajiya ta nufa. Da zuwanta bayan ta gaida ita ta amsa mata da kulawa, sai ta miƙe tana labartawa Hajiyan za ta je apartment ɗin Fulani, daga can kuma za ta leƙa wajen Abila. Da to Hajiya ta amsa mata sannan ta fice. Ko da ta fito ji ta yi duk ba za ta iya zuwa wajensu ba. Babban burinta a lokacin shine ta yi arba da Yarima, don haka take ta yanke shawarar nufar apartment ɗin da take tunanin nan ne nasa, don dukkan tana tunanin samunsa a gida yau, tunda yana hutun angwanci. A bakin ƙofa ta tsaya ta shiga 'yan gyare-gyare kafin ta motsa doorbell. Kamar a mafarki Sajida da ke kwance tana jiran dawowar Yarima don su yi breakfast ta ji doorbell ɗin a tsakiyar baccin da ya sace ta. Ba tare da ta shirya masa ba, duka ita ma a tunaninta lokacin Yarima ne ya dawo. Sai da ta fara saita nutsuwarta sannan ta nufi ƙofar da niyyar buɗewa, fuskarta ɗauke da murmushi. Da Aisha suka fara yin arba, ko da ta buɗe ƙofar, nan take annurin fuskarta ya ɓace don ganin da ta yi wa Aisha a irin lokacin da ba za ta iya ko da tantance ƙarfe nawa. A gurin suna musayar kallo wa junansu ba tare da Sajida ta matsa daga hanyar ba. Ita kuwa Aisha ko da ganin haka nan ta matsa kusa da Sajida tana faɗin, "Hi, madam, hope kin tashi lafiya, ya amarci?" Yadda ta yi maganar kamar akwai wani abu da take nufi a cikin furucinta, sai dai kawai Sajida ta share bata nuna mata ta fahimci wani abu ba. Ta juya ta koma cikin falo tana sakin ɓoyayyiyar ajiyar zuciya, kuma har lokacin bata tanka wa Aisha maganar ta ba. Ta koma saman sita ta kwanta abinta tana rufe ido don ba ta son wata magana ta shiga tsakaninsu. Kallon ta Aisha ta yi ta taɓa baki ba tare da ta sake magana ba, ta buɗe jakarta ta ciro chewing gum ta cilla a baki tana tauna daidai haɗe da fara sakin ƙas-ƙas da abunta tamkar irin kishiyoyin nan da suke kan tsananin kishin abun son su. Haka zaman ya ci gaba da gudana tsakanin aminan junan biyu da suka rikiɗe cikin ƙanƙanin lokaci suka koma abokan gaban juna. Kowacce na hararar 'yar uwarta da jin haushinta. Around 9:45 p.m. ya shigo cikin gidan. Apartment ɗin ummansa ya fara nufa don ya san yau idan bai je ta gan shi ba akwai damuwa. Sanda ya shiga bai tarar da ita ba sai Inno da wasu cikin hadimanta suna ta 'yan aikace-aikacensu da ba a rasa ba. Da Inno suka gaisa kawai don itan tana zaune ne a gurin, ko da ya tambayi ummansa ta sanar da shi ta je ɓangaren Hajiya ne kawai. Daga haka ko bata ƙara cewa komai ba. Saƙo kawai ya bari don baya son zuwa apartment ɗin Hajiya. Da ya iske ta a can ya gaida ta tunda ya san bai shiga gurinta ba tun safe, because bai san me ya kai ummansa nasa can ba. Yana fitowa apartment ɗinsa ya nufa yana tafe yana neman layin ɗin Yasir. "I am arrived." Abin da kawai ya furta kenan da ya sa na fahimci an yi answering kiran nasa, daga haka kuma bai ƙara komai ba ya janye wayan a kunnensa. Cikin nutsuwa yake takawa har ya iso apartment ɗin. Doorbell ya matsa sannan ya ja space yana jiran ganin an buɗe. Sai da ya shafe aƙalla mintuna 20 a tsaye ba tare da an buɗe ba. Cikin tsananin mamaki ya ɗago kansa yana kallon ƙofar kafin ya sake ƙoƙarin dannawa. Still kusan wucewar aƙalla mintuna 5 sannan ya ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Fuskarsa ya sake tamkewa sannan ya daidaita tsayuwarsa sanda ya ji an buɗe ƙofar. Cike da mamaki take kallonsa don yadda bata yi tsammanin ganinsa ba a lokacin. Sai da ta gama kallonsa kafin ta matsa a kan hanya ta koma gefe tana kaucewa daga hanyar. Wucewa kawai ya yi zuwa ciki ba tare da ya ko sake kallon inda take ba, abunsa yana sakin siririn tsaki mai sauti. Haka nan babu alamun zai kula ta a tattare da shi. Sanda ya wuce ta a tsaye kasa barin gurin Sajida ta yi.
Zuciyarta banda daka babu abin da yake, don yadda ta ga fuskarsa har tsoron yi masa magana take. Lokacin da ta ɗago kanta daga sunkuyen da ta yi masa, tuni har ya kusa da corridor. Cikin ƙarfin hali ta buɗe baki da ƙyar tana cewa, "Ya Prince." Ko kafin ta kai inda take son zuwa a maganarta, tuni har ya dakata da tafiyar da yake, ya juyo yana kallon ta da sauraron abin da za ta faɗa. Shiru ta ɗan sake yi, musamman ganin irin kallon da yake jifanta da shi. Jikinta har wani karkarwa yake saboda tsoron abin da zai biyo baya idan ya ji abin da za ta faɗa. Haka ta daure duk da yadda zuciyarta ke gargaɗinta. Barka da dawowa. Wani kallon rainin hankali ya bi ta da shi yana sakin tsaki ya juya zai bar wajen. Har ya yi taku biyu a na uku ya jiyo ta tana cewa, "Ya Prince, abinci fa yana jiran ka." "I am full," ya ce mata ba tare da ya tsaya ba, ya wuce zuwa bedroom ɗinsa kai tsaye. Wani tarin takaici ne ya binne ta nan inda ya bar ta, da na sanin yi masa magana duk ya lulluɓe ta. Dan yadda ya mata sam bata ji daɗi ba. Inda Allah ya taimake ta ma babu kowa sai su biyun, da ta fi haka jin baƙin ciki. Da ƙyar ta iya barin gurin ita ma ta kama hanyar bedroom ɗinta, tana shiga ta faɗa bed, take wani kuka ya taho mata. Nan ta shiga rera abinta ba tare da ta samu mai rarrashi ba. Ta jima tana kukan da ajiyar zuciya kafin bacci ɓarawo ya sace ta. Lokacin da Aisha ta ga Yarima ba shi da niyyar dawowa, don tunda ta shigo ta zauna bata ji alamunsa ba. Ta wuce awanni 3 a zaune a apartment ɗin, gashi ta rasa waye za ta tambaya inda yake. A ganinta Sajida ba ta isa ta tambaye ta ba, shi yasa ma ta zauna ba tare da ta yi mata magana ba. Ita kuma Sajidar hakan ne ya faru, don ko da ta tashi barin wajen bata ko kalli inda Aisha take ba, ta yi shigewarta bedroom. Bata jima da barin wajen ba wasu hadimai mata uku suka shigo cikin falon. A tunaninsu Aisha ce uwar gidan tasu da aka turo su wajenta. Nan take suka zube suna kwasar gaisuwa. Babu wacce ta amsawa a cikinsu duk kuwa da irin bambaɗancin da suke mata. Don haka babbar da ta ɗan fi su shekaru ta fara mata jawabi. Fulani ta turo su a matsayin waɗanda za su dinga mata hidima. Bata amsa musu ba sai ma tsaki kawai da ta yi ta ci gaba da sabgoginta. Suna nan zaune, ko da ganin bata ba su amsa ba bare ta yi musu jawabin abin da ya kamata su yi daga cikin ayyukansu ba, sai suka ci gaba da zama. Kimanin wucewar awa guda suka sake shafewa a zaune babu mai ƙwaƙƙwaran motsi cikinsu, bare a sami mai yin wata magana. Sai ga Sajida ta fito. Kallo ta fara da bin su, ganin mutane zaune a gurin ya sa ta kasa ɓoye mamakinta har sai da ta tambaye su, "Daga ina ku kuma?" Cikin nuna gajiyawa da zaman jiran umarni da suke, shugabar tasu ta kalli Sajida tana ba ta amsa. "Daga ɓangaren mai martaba muke. Fulani ta aiko mu nan ne saboda aikace-aikace, kuma mu ne hadiman da za su dinga kula da nan." Jinjina kai ta yi sannan ta kalli Aisha da ta yi kicin-kicin tana cewa, "Kun san gurin wanda aka aiko ku ne dama?" "Eh, gurin Gimbiya Sajida ta aiko mu." Murmushi ta yi sannan ta ci gaba da magana. "Kuma kun samu gimbiyar da aka aiko ku gurinta kun isar da saƙon Fulanin?" Da mamaki baiwar ta ɗago ta ɗan kalli Sajida da ke magana tana murmushi. "Ƙwarai kuwa, mun isar da saƙon." "Shin wace amsa kuka samu wacce za ku iya komawa Fulani da ita?" Shiru baiwar ta yi cike da taraddadin abin da za ta faɗa wa Sajida da take jifanta da tambayoyi kamar wata journalist. Bata iya ba ta amsa ba sai sunkuyar da kai ƙasa da suka yi su duka ukun. Cikin murmushi mai ƙona ran maƙiyi Sajida ta furta, "Daga yau ina son ku bambance tsakanin Gimbiya Sajida da sauran mutane gama gari. Waɗannan da kuke maganar an aiko ku gurinta ba kowa ba ce a nan, da zarar lokacin zamanta ya ƙare a nan za ta tafi. Ni ɗin da kuka kasa fahimtar gurina aka aiko ku, ni ce Sajida. Saboda haka ku wuce ku fara aikinku." Cikin rawar baki da ta jiki suka juya akalarsu gare ta suna gaida ta da bata haƙuri. Tana murmushi ta amsa musu sannan ta ba su umarni zuwa ga ayyukan da za su yi a lokacin. Lokacin da suka bar wajen kowacce ta nufi aikinta. Sannan ne Aisha ta ɗago rinannun idanunta tana kallon Sajida. Ba tare da ta iya tanka mata ba ta miƙe a fusace haɗe da tattara 'yan kayayyakinta ta yi hanyar ficewa apartment ɗin. Har ta kusa da bakin ƙofar fita Sajida ta tuntsire da wata mahaukaciyar dariya tana tafa hannu da cewa, "A gaida na gaba." Bata ko juyo ba bare Sajida ta sa ran za ta kula ta, ta fice cikin fushi. Duk da Hajiya ta san da zuwanta a daidai wannan lokacin kam sam bata san da abin da ya faru ba. Don haka Aisha tana fitowa babu ta kan wanda ta sake bi a gidan. Ta kama hanyar barin Royal Palace ɗin. Sanda ta isa gurin da ta yi fakin tana cikin matsanancin ɓacin rai, don haka kawai ta yi reverse a 360 ta bar gidan ta kama hanyar gida. Gudu kawai take sheƙawa a kan kwalta. Tana zuwa gida bata iya tsayawa an buɗe gate ɗin ba, ta yi fakin nan a waje. Ta ƙarasa da ƙafa zuwa cikin harabar gidan, tana shiga ta cilla wa Malam Isuhu mai gadin siki ta yi cikin gida. Shigowarta duk da bata cikin nutsuwarta nan ta iske ƙarshen zancen na Ladidi, kasancewar cikin ɗan ɗaga murya take magana. "Haba Adda, Yanzu ta yaya ne kam za a yi a ce Aisha ta gano ko su waye iyayenta? Ko da ma a ce ta sani, babu fa abin da za ta yi a kai. Ki kwantar da hankalinki. Ko da za ta gane ma, lokaci ya ƙure mata, don a daidai lokacin da ta gano hakan za mu yi ƙoƙarin ɓatar da ita a duniya. Shi kenan ba ta haɗu da su ba bare ta san su. Ba haka ba ne Ladidi. Sanin kanki ne daga lokacin da aka ce yarinyar nan ta gane cewa daga Royal Palace take kuma can ne asalinta, za mu shiga uku. Duk da dai ba wai hakan na nufin za ta yi saurin gano iyayen nata cikin sauƙi ba. Ki fahimci abin da nake nufi. Shikenan Adda, amma ni dai gaskiya ki ma daina taso da wannan maganar, don ba na son wata rana maganar nan ta fasa har ta kai ga Aisha ta ji mu muna yin ta. Don ba na fatan ta koma hannun iyayenta. Saurin ja da baya ta yi ta ɓuya a bayan ƙaton flower vase tana rufe bakinta da duka tafukan hannayenta don yadda maganar ya girgiza ta. Cike da tashin hankali ta sake kasa kunne tana sauraron ta ji me za su kuma cewa. A daidai nan Malam Isu ya ja gate da rufe shi, wanda hakan ya yi sanadiyyar yi mata shamaki da maganar da su Adda ke yi. Su ma kuwa suna jin haka suka tabbatar da Aishan na dab da shigowa ciki. Sai kawai suka rufe hiran. Ko da Aisha ta ji haka ai da sauri ta koma da baya, don ma kada su Ladidin su zargi ko ta ji wani abu daga hirar nasu. Shi ya sa ta gwammace ta koma ta amshi keys ɗin daga hannun Malam Isuhu. Kamar wanda aka tilasta wa fitowa haka ko da ya gama shirin kwanciya ya fito, daidai zai wuce zuwa kicin ya hangi tebul a shirye da kayan alatu a samansa. Kallon gurin ya yi ya ɗauke kai da nufin ya yi abin da ya fito da shi kawai. Har ya ci gaba da tafiya kuma sai ya sake kai idonsa a gurin. Nazarin gurin yake, da dukkan alamu yadda aka tsara gurin ba a taɓa komai ba har yanzun kenan. Haka yana nufin ita ma bata ci abincin ba har zuwa yanzun, ko me hakan yake nufi? Ya tambayi kansa. Bai samu amsa ba, don haka kawai sai ya fasa wucewa kamar yadda ya yi niyya, ya juyo da baya. Hanyar bedroom ɗinta da niyyar tambayar ta dalilin aikata hakan da ta yi. Nan ya tsinci kansa da sake tambayar kansa. Yanzu idan na je na ce mata mene ya kawo ni, idan ta yi zargin wani abu ya kawo ni fa? Girma na ya gama zubewa kenan? Shiru ya yi yana tunani, a hankali ya yamutsa fuska yana tura hannu a cikin curly hair ɗinsa. A fili ya sake yin magana. No Yazid, ba girman ka ba ne. Idan ka ce za ka fara kula al'amuranta za ta yi tunanin ko ka fara son ta ne. Kawai ka share, idan ba ta ci abinci ba mene za ka damu kanka? Cikinta ne, idan ta ga dama ta ci. A fili ya saki tsaki sannan ya wuce zuwa bedroom ɗinsa ba tare da ya yi abin da ya fito da shi ba. A ɓangaren Yasir kuwa, tun da Yarima Yazid ya sanar da shi ya dawo yake ta son su haɗu, don akwai abubuwa da dama da yake so su tattauna, wanda kuma duka ya ta'allaka ne akan matsalarsa. Sai dai har wajen 10 PM ba su haɗu ba, wannan ya sa ya bari zuwa gobe idan sun haɗu. Washegari da safe kuwa, kamar yadda ya yi timing sanda suka haɗu da shi a fada, bayan an tashi a zaman Yarima ya fara fitowa sai Yasir, nan ya tadda shi a waje yana jiran fitowarsa. Hannu suka ba wa juna suna exchange na murmushi da greetings. Sannan Yasir ya ɗan kalli hanya, ganin babu mutane sosai sai ya kalli Yarima yana cewa, "Bros, when za mu zauna mu yi maganar ne?" Kallon rashin fahimta ya yi masa kafin ya tambaye shi, "Wane magana kake nufi ne?" Haɗa fuska Yasir ya yi cikin jin haushin abin da Yariman ya faɗa ya ce, "I don't know." Yadda ya yi maganar ya sa Yarima sakin fuska yana murmushi. Cikin sigar maganar da babu lallai mutum ya fahimci da wane yanayi ya yi ya ce, "Kai matsalar ka kenan, sai ka ɗauko magana idan an nuna ba a gane ba, ba za ka yi wa mutane bayani ba. Idan na sani zan nuna maka ban sani ba ne?" Kallon sa Yasir ya jinjina kai sannan ya ce, "Shall you say you have forget about your conditions?" Taƙaitaccen murmushi kawai ya yi ba tare da ya yi magana ba. Ganin haka ya sa Yasir jin haushi har ta kai ga ya yi magana da cewa, "Ya yi maka kyau." Da haka bai sake cewa komai ba ya rabu da shi, haka suka ci gaba da tafiya har sanda suka zo inda za su rabu kowa zai yi apartment ɗinsa. A nan ne Yarima yake cewa da Yasir, "Bros, baka ji ba?" Waiwayowa ya kalle shi yana ɗage gira ɗaya sama ba tare da ya yi magana ba. Kallonsa kawai Yarima ya yi sannan ya furta, "Maganar da muka yi da kai jiya nake nufi." "Ehe, ina sauraron ka, sai aka yi yaya?" Wani kallo Yarima ya jefe shi da shi kafin ya ce, "A nan kake so mu yi maganar da za ka ce min kana ji na?" Dariyar rainin wayo Yasir ya yi sannan ya ce masa, "Oho, ashe babu daɗi. Ni ɗazun da na yi maka magana ina nunawa kai ma kamar ba da kai nake ba. Shi ne daga yin ɗan wannan maganar kai saboda ka fi kowa har ka yi fushi." Jin abin da Yasir ya faɗa ne ya sa Yarima sakin fuska kana ya wuce ba tare da ya yi magana ba zuwa ainihin apartment ɗinsu. Girgiza kai kawai Yasir ya yi sannan ya biyo shi a baya. Ko da shigarsa a zaune ya iske Yarima, da alama kuma shi ɗin yake jiran ya ƙaraso. Sanda ya shigo shi ma neman guri ya yi ya zauna, sannan Duka suka yi shiru na wucin gadi kafin Yasir ɗin ya kalli Yazid yana sakin bayyananniyar ajiyar zuciya yana cewa, "Bros, ta ina kake ganin za mu ɓullo wannan matsalar?" Shiru Yarima Yazid ya yi kafin ya girgiza masa kai alamun bai sani ba, fuskarsa kuma ɗauke da damuwa. "Kana matsayin doctor ka ce baka san ya za ka ɓullo wannan case ɗin ba? Haba man, kada ka sa ni jin kunya mana. Kai da kake da maganin matsalar wasu, ai bai kamata ka ce baka da naka maganin naka matsalan ba." "Yes, I know, but kada ka manta ni ba urologist ba ne, 'cause ba side ɗina ba ne." Jinjina kai Yasir ya yi sannan ya ɗan yi murmushi. "To ka ga yanzu ai ka furta abin da nake son yi maka magana a kai. First of it, kamata ya yi mu fara tuntuɓar urologist, sai mu san abin da ya kamata mu yi. Ina ganin wannan hanyar kaɗai ya kamata mu fara bi." Jinjina kai Yarima ya yi cike da gamsuwa akan abin da ya kamata ya yi kamar yadda ya samu shawara daga bakin Yasir. Sun jima suna tattaunawa akan matsalolin da dama sannan suka fice daga apartment ɗin. Bayan kwana 2 da yin maganar tasu, Yarima ya dage gurin contacting likitoci da dama akan matsalar nasa. Alhamdulillah, hakan da ya yi sosai ya taimaka masa wajen samun mafita ta hanyar shawarwarin da yake yawan samu daga gare su akan matsalar nasa. Bayan wasu 'yan kwanaki kuma, ko da suka koma bakin aiki sannan ne ya yi ƙoƙarin haɗuwa da urologist a garin Abuja. Amma abin da ya matuƙar ba su mamaki shi ne yadda duk wani bincike da aka gudanar a kansa yake nuna komai lafiya. Wannan dalilin ya sa ya sake tuntuɓar Yasir akan hanyar kuma da ya kamata su sake bi. Shigowar Aisha cikin falon ya sa su Adda yin shiru kamar ruwa ya cinye su, sai raba idanu da suke cike da tsarguwa. Duk da suna da tabbacin akan Aisha bata ji komai ba. Fuskarta ɗauke da yanayi biyu ta shigo, wannan dalilin ya sa suka kasa tantance ainihin damuwarta. Ladidi kam tun da Aisha ta shigo take binta da kallo tana nazarinta. A hankali ita ma ta ɗan kalle su fuska babu wadatacciyar walwala. "Adda, barkanku da hutawa." Abin da kawai ta iya faɗa kenan cikin wata irin murya ta wuce zuwa wajen da center table yake ta ajiye keys ɗin hannunta, kana ta wuce zuwa hanyar bedroom ɗinta. "Aishatu, daga ina kike ne?" Adda ta yi tambayar tana binta da kallo. A hankali ta waiwayo tana kallon Adda da rinannun idanunta. "Adda, na je shopping ne fa, kuma na bar saƙo a faɗa miki idan kin fito." Jinjina kai Adda ta yi kafin ta sake ƙare mata kallo. "Me yake damun ki, Aisha?" Kai ta girgiza alamun babu komai. Nan kuwa Adda ta fara shan jinin jikinta. "Zo nan ki faɗa min abin da ke damun ki. Don waɗannan idanun naki sun gama bayyanar min kina da damuwa." Zama ta yi a jikin Adda kana ta zame ta kwanta, idanunta na ciccikowa da hawaye. "Ni Adda fa kaina ne ke min ciwo kawai." "A'a Aisha, ban yarda da wannan ba. Dole ne akwai wani abu da ya ɓata miki rai. Ciwon kai kawai ba zai sa idanunki da ma ke kanki ku koma haka ba. Gaya min damuwarki kin ji 'yar lele na?" Ta yi furucin tana ɗan murmushin da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Ni fa na ce miki babu komai. Kawai ciwon kan ne nake jin na yau kamar ban taɓa irinsa ba. Kuma ma ko a shopping mall da na je ne kawai wani guy ya ɓata min rai, shine fa na dawo ban sayo komai ba. Kayya! Ni dai na san ruwa baya taɓa tsami haka nan banza. Ga inda maganar take nan. Da na ce an miki wani abu kina ce min a'a, yanzu kuwa ai na ji gaskiyar zance. To amma tunda kika fita wajen 12 PM ina kika tsaya baki dawo gida ba har wannan lokacin? Tun kafin Adda ta kai aya ai tuni dabara ta faɗo mata. "Adda, ni fa park na wuce ko zan samu damuwa na ya ragu, amma aikin banza, yadda na je haka na dawo duk ya haddasa mini yini da ɓacin rai." Kallon Ladidi Adda ta yi tana kashe mata ido haɗe da yin murmushi. "To yanzu maza je ki ki yi wanka sai ki kwanta ki huta. Idan kin samu bacci ciwon kan zai sauka. Na tabbata lokacin da kika tashi za ki tashi normal." Tura baki ta yi gaba sannan ta miƙe tana jan ɗan siririn veil ɗin da ta yasar nan a ƙasa. Ta yi hanyar staircase tana tafiya kamar ba ta so. Da ido su Adda suka raka ta su duka biyun. Tana kaiwa ga ɓacewa ganin su kuwa nan Ladidi ta jiyo ga Adda tana sauke nauyayin ajiyan zuciya. "Haba Adda, ni dai na san dama babu yadda za a yi a ce ta ji abin da muke cewa, tunda tun kafin ta shigo muka bar maganar. Ke ba za ki gane ba. Kamar yadda Hausawa ke cewa magana zarar bunu, wannan karan maganar tasa haka yake. Muka sani ko iska ya ɗiba ya kai mata? Abin da duk baka taɓa tsammanin wanda ka yi domin sa zai ji ba shi ya fi sauƙi a gurinsa ya sani. Amma tunda Allah ya so bata ji ba shi kenan. Dama shi yasa na yi ta tambayar ta ai ko ta jin, sai kuma muka yi sa'a bata ma san mun yi ba. Dan ni dai yanayin fuskar ta shi ya bani tsoro sanda ta shigo." Wata dariya Ladidi ta yi wa Adda don yadda duk ta shige reverse kamar an ce mata.
Wata dariya Ladi ta yi wa adadin yadda duk ta shige reserve kamar an ce mata a gaban Aishan suke yin zancen. Ita kuwa Aisha daidai lokacin da ta shiga bedroom ɗinta kulle ƙofar ta yi da key. A hankali hawayen da ke maƙale a idanunta suka samu damar fara sauka saman fuskarta. Saurin toshe bakinta ta yi da hannunta ɗaya ta yi hanyar toilet da gudu. Sannan ta tabbatar ta shiga ta kulle ƙofar. Haɗe da kunna tap ta ƙure sai yana sauka ƙasa ta saki wani marayan kuka mai cike da ban tausayi. Ta ɗauki tsawon lokaci tana rera kuka a nan cikin toilet ɗin kafin ta fito, sai ajiyar zuciyar da take ta saki babu ƙaƙƙautawa. Saman bed ta haye kasancewar tana fashin sallah lokacin. Duk da sallar ma ba damun su ta yi su yi ta akan lokaci ba. Don wani lokaci ma idan ta wuce to fa ba za a yi ta ranar ba. Daga nan kuwa bacci mai cike da wahala ya ɗauke ta. Sam cikin waɗannan kwanakin Yarima baya wani samun lokacin zama bare Sajida ta sa ran ganinsa ko samun wata kulawa daga gare shi. Idan yana garin ma a wasu lokutan za ka samu sun fice ne tare da Yasir. Kuma duk wannan zirga-zirgar da suke yi ba kan komai suke ba sai neman magani da neman mafitar matsalar da take tattare da Yarima. A mafi yawan lokuta kuwa idan sun fita baya samun dawowa gida da wuri sai dare. Wani lokacin kuma yana cikin gidan suna tare da Yasir a apartment ɗinsu na da. Don wani lokacin ma a nan Yasir yake tafiya ya bar shi. Ba shi zai fita ba sai ya tabbatar sawun ƙafafu ya ɗauke sannan ne zai fito ya wuce nasa apartment ɗin. Wannan weekend ɗin ma ko da suka dawo garin ba su zauna ba. Tafe suke a mota yayin da Yarima Yazid yake driving. Shiru motar ya ɗauka babu mai magana a cikinsu har Yasir ya ji ya juyo zai yi masa magana. Kunnensa ya kwaso masa tallan irin masu maganin gargajiya ɗin nan, ai take ya yi shiru ya fasa maganar. Kana ya juya yana kallon side ɗin da mai maganin yake. Tsaf tallan ya ɗebi hankalinsu duka, musamman ma Yasir, don kusan zan iya cewa ya fi damuwa da ciwon Yariman akan shi da ciwon ke tattare da shi. Har abin ya so ruɗar Yasir. Cike da mamaki Yasir ya kalli Yarima yana shirin yin magana Yariman ya riga shi. Bros, anya kuwa gaskiya ne wannan duka abin da ya lissafo? I don't know, but ina tunanin magani ai sai mutum ya yi trying kafin ya gane gaskiyar ingancinsa. No bros, I don't mean your words. Na tambaya ne nima, ba wai zan yi amfani da shi ba, amma kai yanzu kana nufin tunda har yanzu ba a san menene actual matsalar ba sai na yi trying irin wannan traditional remedies ɗin? Ƙwarai fa, ni ma ina tunanin hakan yanzun kam. Cikin ƙaraji Yarima ya buga masa wata tsawa, haba man, ni ne zan yi taking irin wannan traditional things ɗin? Ni wai kake nufi? Kallonsa kawai Yasir yake yana matse dariyar da ke son taho masa saboda yadda ya ga Yarima ya fitittike fuska. Kai yake girgizawa yana kallon sa haɗe da faɗin never. Kallonsa Yasir yana haɗe fuska. Shikenan to, tunda baka so. Ai sai ka yi ta zama with your syndromes. Haka nan kuwa da kake wallahi babu yarinyar da za ta juri zama da kai duk kusancinku da dangantakarku. Gara ma tun kafin su Hajiya su fahimci wani abu ka yi ƙoƙarin amfani da different medications. If not kuma na yi alƙawarin ni da kaina zan je na sanar da Hajiya har ma da su Umma Fulani. Don wallahi ka ji na rantse ko dai ka yi abin da ya kamata ko kuma zan sa a tara maka family a ka. Wani uban juyowa ya yi ya kalli Yasir. Are you insane? Harara Yasir ya jefe shi da ita, a'a ka manta I am from asylum. Tsaki Yarima ya ja sannan ya ɗauke kai haɗe da yin shiru daga maganar da Yasir don ya fahimci idan ya ci gaba da magana da shi yau kam ba zai bar shi ya sha ruwa cikin nutsuwa ba. Yadda ya yi shiru ya ɗauke wuta ya sa Yasir kallon side ɗin da yake yana murmushi a ciki. Wasa-wasa lamarin na Yarima ya yi gaba don yadda ya ɗauki al'amarin da zafi ya sa ko Yasir ɗin ma ya ɗauke masa wuta a kan maganar zuwa wani neman magani. Da tuni ya yi watsi da komai. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya. A daidai wannan lokacin ne kuma ko da Yasir ya fuskanci furucin da ya yi da gaske yake ba wai da wasa ba, ya sa shi yanke shawarar samunsa su yi magana ta fahimta kuma wacce yake ganin idan har sun bi tsarin za su cimma nasara. A wani yammaci yana kwance shi kaɗai a falo Yasir ya iske shi. Ko da ya shigo Yarima bai ɗago bare ya kalle shi, kawai dai ya amsa masa sallamar da ya yi. Guri ya samu ya zauna sannan ya haɗe girar sama da ta ƙasa don ma kada Yariman ya yi tunanin kawo masa wargi a cikin maganar da yake son su yi. Cikin isa kamar wani wanda yake gaba da shi ya fara masa magana. Bros, wake up, let us discuss. Ba tare da ya tashi ba yake tambayarsa, sake ɗaure fuska ya ce, ka ga malam, ni fa I am not kidding. Kawai ka miƙe mu yi abin da ya kamata, idan ka min musu kuma ka san Allah ina fita a nan fadar mai martaba zan wuce, don wallahi sai na sanar masa da duk halin da ake ciki. Harara ya samu daga Yariman kafin ya miƙe ya zauna yana sake ware ido a kansa. Ehe, continue, I am all ears. Gyara zama Yasir ya yi sannan ya sake fuskantar Yarima yana ɗan sakin smile saboda ya fahimci barazanar tasa tana samun shiga ta ɓangaren mutumin nasa.
Yauwa. Kwanakin da suka gabata na yi maka maganar ya kamata mu yi ƙoƙarin gwada traditional medications. Ka nemi yi min musu. To ina so ka fahimci wani abu a matsayinka na likita. Duk fa ka sani ta jikin traditional medications ɗin nan da wasunsu ma ke rainawa ake fitar da wannan magungunan da muke amfani da shi yau da kullum. Wanda duka idan ka duba ba ta hanyar komai muke ƙyamar traditional medication ɗin ba illa kawai saboda an kawo mana wannan wanda aka sarrafa haɗe da sanya su cikin ƙyale-ƙyale da sarrafa su ta hanyar amfani da wasu sinadarai. Why not mu ba za mu yi trying mu gani ba, tunda ni ban ga aibin yin hakan ba? Sannan idan muna tunanin wani abu ne ya sa iyaye da kakanninmu da suka sha wani abu bai same su ba, bai kamata mu yi saurin yanke hukunci akan abu ba har sai bayan mun gwada ne. Ina da tabbacin mu ma za mu yi nasara insha Allahu. Shirin da ya ɗan ya sa Yarima cewa, if na ƙi amincewa da wannan shawaran fa? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da.